Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da asubahin yau Alhamis 17 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 15 ga watan Mayu shekarar 2025 miladiya. Hukumar Alhazai ta Najeriya ta ce an kammala aikin kwashe maniyyata a jihohin Oyo, Abia, Kogi da Nasarawa. A cewar hukumar, zuwa yanzu mutane 14,165 aka kai ƙasa mai tsarki da niyyar ibadar aikin hajji a bana. Dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji a zauren majalisar wakilai a Najeriya, Aminu Sani Jaji, ya ce an yi garkuwa da sama da mutane 200 a yankinsa. Dan majalisar ya ce a kwanakin nan an samu ƙaruwar har-haren masu garkuwa da mutane wanda suke kashe mutane da sace wasu, sakamakon haka ya buƙaci ɗauki daga gwamnatin tarayya. Majalisar Dattawa a Najeriya ta amince da naɗin wasu mutane biyar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa a matsayin kwamishinoni a hukumar zaɓe ta ƙasa INEC. An aike da sunayen Umar Yusuf Garba daga Kano, Sa'ad Umar Idris daga Bauchi, Chukwu Emeka Ibeziyako daga Anambra, Umar Muktar daga Borno da Dr. Johnson Sinikin daga jihar ta Bayelsa. Mutane uku aka tabbatar sun mutu sakamakon annobar amai da gudawa a jihar Plateau. Kwamishinan lafiya a jihar ya tabbatar da haka, wanda ya ce ana zargin wasu mutane 20 sun mutu yayin da aka tabbatar biyar daga ciki sun kamu da cutar. Wato ana zargin mutane 20 sun kamu da cutar wanda aka tabbatar biyar daga ciki suna da ita. Mayakan ISWAP sun ɗauki alhakin harin da aka kai a Marte wanda aka hallaka jami'an soji masu yawa da kuma ƙwace sansanin sojan. A wani saƙo da mayaƙan suka wallafa, sun ce sun shafe tsawon sa'a guda kafin daga bisani su ta ƙarfin jami'an sojan, wanda ya sa wasu daga ciki suka tsere. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa